Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muna muku marhaba da sake dawowa akan wannan shiri na Madatul Fiqh. Wancan halaka mun doko zance akan babi na azumi, inda muka yi zance muka tuke akan halin magabata na ƙwarai a lokacin azumi ko a watan azumi. Fatima radiyallahu anha ta rawaito daga ubanta mahaifinsa sallallahu alaihi wasallama, tana ba mu labarin cewa mahaifinta ya bata labarin cewa Jibrila, mala'ika Jibrila ya kasance yakan iya zuwa ya gana da shi, su yi muraja, su yi muzakara, su yi mudarasa na Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadana kowace shekara. Amma shekara na sallam ya bar duniya, Jibrila ya zo masa so biyu a cikin watan Ramadana. Sahabi mai gina Ibn Abbas ya ce wai Jibrila ya kasance yana zuwa masa a dare ne. Tanka wannan na jan hankali mu cewa karanta Qur'ani dare ma yana da muhimmanci sosai. Sannan magabata na ƙwarai sun kasance idan watan Ramadana ya shige, suna ajiye mafi yawanci ayyuka da suke yi su riki karatun Alkur'ani. An samu daga Imamu Zuhri ya kasance idan wannan watan Ramadana ya shige yana cewa innama huwa tilawatul Qur'an, wai wata ne na karatun Alkur'ani, wal it'am at-ta'am, sannan da ciyar da abinci. Imam Malik kuma shi kuma ya kasance idan wannan wata ya shige duka yakan ajiye karatun hadisansa da zama da ɗaliban ilimi da sauran malumma akan wani harkoki da karatu, shi ma ya lizimci karatun Alkur'ani mai girma. Sani mun samu ku Imamu Thauri da ƙasar Misra kenan, shi ma a lokacinsa ya kasance idan watan Ramadana ya shige yakan ajiye duk dangin ibadu da yake yi baki ɗaya ya daki karatun Alkur'ani mai girma. Imamu Shafi'i, Allah masa rahama, shi ma ya kasance idan watan Ramadana ya shige yakan sauke Kur'ani so 60 a cikin wannan wata mai girma. Tankan kowane rana yana sauke Kur'ani so biyu. Allah ya ji kansu baki ɗaya. An samu daga babban malami Ibn Rajab, shi ma cewa yana ba da labarin cewa mafi alkhairi, mafificin aiki da za a ci wannan wata mai girma shine karatun Alkur'ani, kuma yawaita karatun Alkur'ani, kuma mu dubi dama da muka samu na lokaci a zaman wal makan, zamanin kasancewa wannan zamanin lokacin watan azumi ne, sannan balle ma ka samu kanka fil makaniya kamar irin su Makka da irin su Madina, inda idan kai aikin alkhairi ma za ka samu lada mai yawa. Jimala ya ce mu ribaci wannan daman mu karanta Alkur'ani, balle ka samu kanka a kasan Makka ko a kasan Madina, yana bukatan ka yawanta karatun Alkur'ani. Don na farko ka samu gajiyan kasancewanka a cikin watan Ramadana, sannan kuma kasancewanka a cikin wannan gari mai sarki. Sannan mai biyowa, min fawaid as-sawm, daga cikin fa'idodi da amfano da ake samu idan mutum azumci watan Ramadana ko kowane azumi. Malai ce na farko, as-sawm wasila ila shukr ni'am, wai yin azumi yana nuna godiya da murna ga Allah jalla wala saboda nima da Allah jalla wala ya muna, nima ta rayuwa, nima ta numfashi, nima ta lafiya, nima ta ya'ya, nimomi daban-daban Allah ya bamu. Mun azumci wannan wata ko muka yi azumi, muna yi ma Allah godiya akan wannan nimomi da Allah ya mana. Sannan na biyu kuma muna samun amfani tarkul muharramat, cewa saboda albarkacin wannan wata mai girma mun ajiye duk ayyuka na banza da muke aikatawa, shaye-shaye, zantutukan banza, gulma, cin bayan mutane da cin naman mutane da kusawa a cikin abin da bai gano mu ba. Da mu samu lada a kai. Don me yasa? Don mun ba kanmu tarbiyya a wannan lokacin nan, mun kuɓuta daga barin wannan ababa na haramun baki ɗaya. Sannan kuma ya ce wai idan mutum azumi kuma yana taimaka masa wajen tagallub ala shahwa, ya ringa iya rinjayen sha'awa da ke tare da mutum. Don azumi yakan iya saukar da sha'awa. Mutum idan ya ci abinci, ya ci abinci, shi sha'awan shi zo ya tafi sama, ya zo yana neman wajen kare wannan sha'awan. Amma duk lokacin da mutum ya ji yunwa, sai ga cewa sha'awan nan ta sauka. Malik ya ce amfano da muke samu na azumi kenan. Sannan ku ya ce wai as-sawm mujib lirahma, wai azumi yakan iya saka rahama da tausayi da jin kai a cikin zukatan mutane. Kaga muna yi ma talaka alkhairi, muna ciyar da 'yan uwayenmu, muna yi ma 'yan uwayenmu duk abin alkhairi. Don me yasa? Don Allah ya tabi zuciyarmu, rahma da tausayi ya shigo muna saboda albarkacin watan azumi.
Sannan ya ce as-sawm fi qahri lishayatin, wai a cikin wannan wata azumi kuma yana zama da dama ne na tunkuɗe shaidanu daga barin rayuwarmu. Wani ayyukan banza da shaitani, waswasi da yake zo maka duka, sai ka ce waswasi na duka sun tafi, sun rage. Don me yasa? Don kana azumi, shaitan da kanshi yakan iya baka tazara, ya baka dama don kai ibada. Sannan yana zama kuma mutum kuma ya yi ma kansa tarbiyya kuma na wajen kulawa da kulla alaka da Ubangiji, don salloli kake yin su, tsayuwan dare, nafilfili, ciyarwa, karatuttuka, tafsiri, shi zama mutum ya sake kulla alaka, ya jaddada alaka da Allah jalla wala. Sannan ya ce kuma a cikin yin azumi kuma akwai kuma mutum ya debe kubutansa da jan jiki daga barin al'amurra na sha'awan duniya da muke cikin yau da kullum. Jiya in baka halin azumi, kana kalle kallen banza, kana da bukatu na banza, kana da wasu ahaba da la'alla ma ba na banza, amma ba wani amfani da su kara maka a rayuwa. Amma da zarin ka shiga watan azumi ko kana azumi, sai ga cewa ka ajiye ire-ire wannan ababa duka, ka kama Allah jalla wala. Lalle idan ka samu kanka haka, Allah ya maka ni'ima. Malam na cewa ga abin tambaya, wa idan mutum ya wayi gari ya yi bude baki a tsammaninsa cewa rana ta fadi, ya ga cewa lokaci ya kusa da yana ganin alamar rana ta fadi, la'alla waje ne ya yi duhu ko a alamun ruwa ne, sai mai shin yana ganin cewa rana ne ta fadi, shi ya yi bude baki. Zuwa an juma shi gano a lokacin bude baki ma shi bai kai, sauran mintuna 'yan kadan. Malam ya ce wai tunda ba halin da gangan ba ne, azumin tana nan, dan yana da azuminsa kenan. Sani matsala kuma biyowa, Malam ya ce wai babu a cikin shari'a wai lokacin da alfijiri ke hudowa da aka sani. Mutane na da wani al'ada jiya, suna ganin a ai kowa da ya san lokacin hudowar alfijiri, an kaga alama kaza na lokacin alfijiri ya hudo, ko a lokaci la'alla karfe 5 alfijiri ke hudowa, mun ajiye ma kanmu. Malam ya ce babu wannan a cikin addinin Musulunci, don lokacin hudowar alfijiri takan iya sake, haka lokacin faduwar rana kuma takan iya sake. So shi ba mu da kamar wani lokacin da mun saba, a wanga lokaci rana take faduwa, a ko wanga lokaci alfijiri kuma yake hudowa. Malam ya ce babu wannan a cikin addinin Musulunci. Sannan Malam ya ce babu da matsala, za mu yi taimakon junanmu ko za mu iya agaza mu junanmu wajen dubin wata da ababa na zamani na dubin wata da ake yi. Mutum zai iya doko telescope da menene duka, shi ma ya je neman watansa ko ya je bincike lamarin wata. Malam ya ce babu matsala a ciki, ba laifi ba ne. Amma ba ma amfani da lissafin malumman falak. Akwai masu lissafi, su a ganin su wata kaza ko ya aka yi ta mutu rana kaza, wata kaza zai mutu shi ma rana kaza, wata kaza zai soma rana kaza. Su suna lissafi dace da yanayi. Malam ya ce wannan lissafin su na ba ma aiki da shi a shar'ance. Mu ci a lissafin yan falaka ya kama cewa wannan watan Shaban zai mutu kwana la'alla 29 ko a 30, saboda shi mun soma azumi rana kaza. Wannan kuskure ne. Malam ya ce a shar'ance ba yin wannan. Mutan jiya sun san wannan lissafin, amma sallam bai aiki da shi ba, shi aiki da a ga jinjirin watan nan, da wannan aka yi aiki, kuma wannan kai muke har yanzu. Sannan malam na tambaya kuma, mutum ne ya yi bude baki, matafiyi, la'alla kana airport, sai kaga cewa lokacin bude baki ya kai, kana Najeriya. Ka yi bude baki, ka shiga jirgi, sai jirgi ya dusa ta baya, la'alla za ka Amerika, za ka koma baya kenan, wanda Najeriya tana gaba a kan Amerika a wajajen lokaci. Za ka samu la'alla Najeriya na gaban Amerika da la'alla awa 6. Kai ma za ka koma baya. Bayan ka yi bude bakin nan, jirgi sama ta ga kamar rana kuma na fitowa. Lokacin nan ka san rana ba ta fadi ba ko kenan ta inda ka samu kanka, na matsayin azumin ka? Malam ya ce tun da lokacin da ka yi bude bakin nan rana ta fadi, azumin tana nan, kuma ba tilas bane akan ka wai don rana ta bayyana wai ka kame daga barin ci da sha. Za ka yi ci ka sha, ba dole bane akan ka, in ji malam. Sannan mas'ala ta biyu kuma, matafiyi ne zai shiga jirgi, sauran la'alla awa 1 a yi bude baki a ta inda yake. Sai ya shiga jirgi, da jirgi ya tashi, shi aka je la'alla bangar America ko wani yankuna, shi lokacin na koma baya. Tun awa 1 saura a yi bude baki, awa ya koma 2, ya koma 3, ya koma 4. Shin zai iya bude baki ganin cewa lokacin da ya kamata ya bude baki na awa 1 saura masa, yanzu mun samu har awa 2 ko awa 1 ya kai? Malam ya ce ba zai iya bude baki ba, matukar inda yake na rana ba ta fadi ba. Dole ya kame daga barin ci da sha har ya zuwa ga inda shi ma zai samu kansa rana da ta fadi tukunna ya bude baki. Wannan shine shi ma abin da ya inganta. Sannan ga abin tambayoyi kuma da malam ya shiba wanda ake son almajirai su amsa su.
Sannan duk da mun ce azumi farilla ne da ya kamata duk mutum ya azumci wannan watan Ramadan, ko kuwa azumi ibada ce, akwai waɗanda aka ba su dama za su iya bude baki ko ba tilas bane a kansu su yi azumi. Don me yasa? Don Allah jalla wa ba su wannan daman kuma suna da uzuri. Na farko shine matafiyi. Duk lokacin da mutum ya samu kansa yana halin tafiya, to yana da dama ya bude baki. Maliki dalili akan haka, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Sana hadisi kuma da Malik kafa hujja da shi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, yana cewa wai kunna nusafir ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, wai mun kasance mukan iya tafiya da annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin azumi. Sai ce falam yu'ib as-sa'im ala al-muftir, wai wayansun mu suna azumi, wayansun kuma su azumi, kuma babu mai aibatan dan uwansa. Tanka ashe mutum ya ga dama zai azumi a halin tafiya, mutum ya ga dama ko zai ajiye, tun da shi matafiyi ne, ba tilasta masa ba. Sannan mala ya ce wa halaye da matafiya suke kai an kasa su kashi uku. Kashi na farko, wanda idan yana halin tafiya amma idan ya azumin ko bai azumin ba, babu wani abin zai cutar da shi. Da ci zai azumin babu wani wahala da zai samu, kamar tafiyan jirgi da wasu tafiye-tafiye da muke yi, babu matsala mutum ya azumi ciki. Shi ma ce idan mutum ya samu kansa wannan hali, lokacin yana da dama ya zabar ma kansa, ma ya ga dama ya yi azumi, ya ga dama kuma kada ya yi azumi, ba tilasta bane a kan shi tun da shi matafiyi ne. Sannan na biyu kuma, wai wanda idan ya azumi zai cutu, zai gaji saboda azumi da ya yi. Malai ce wannan mutum kuma tun da yana ganin cewa azumin nan zai gajiyar da shi, zai wahalar da shi don irin yanayi da ya samu kansa cikin halin tafiyan nan, wai shi ma mafi alkhairi ne ya yi bude baki, kada ya wahalar da kanshi, ya ce yana so ya masa kanshi ya azumi. Sannan na uku kuma, wanda yin azumin nan zai kawo masa kunci har ya zama sanadiyyar la'alla mutuwansa ko hallakansa, malai ce haramun ne wannan mutum ya azumi. Shi malai kafa dalili da hadisi da aka samu daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa wai mun kasance Annabi sallallahu a halin tafiya, sai muka ga jama'a sun yi gungu sun tattaru akan wani mutum, gashi yana kwance kasa. Sha Annabi tambaye su, ma hadha, me ke faruwa da wannan mutum? Shi aka ce da Annabi sallam, ai wannan azumi yayi, azumi ya gajiyar da shi, gashi yana kwance rai hannun Allah. Sha Annabi ya ce da sahabai, alaysa min birri siyami safar, laysa min birri siyami safar, wo ba nagarta bane mutum ya tilasta kanshi yana halin tafiya wai yayi azumi, inji Annabi sallam. Dan kan wannan sallam ya kafa mun hujja cewa ba dole bane ga wanda ke halin azumi ya tilasta kansa, ya halin tafiya tilasta kansa wadon yin azumi. Sannan na biyu wanda kuma aka dauke musu yin azumi shine mara lafiya. Shi ma da hali guda uku. Mara lafiyan da idan ya azumi zai cutu saboda sabar ciwo da wahala da ke tare da shi, Malai ce wannan bai dace ya azumi ba. Sannan na biyu kuma, mara lafiya wanda idan ya yi azumi duk da bai da lafiya ba zai samu matsala ba kuma zai cutar da shi ba, Malai ya ce wai shi ma zai iya azumi idan ya ga dama, zai ajiye azumi kuma idan ya ga dama, kamar wanda ke da saran kai, kamar wanda ke dauke da mura mai tsanani, yana ganin cewa ya yi azumi to zai yi ci gaba da azuminsa. In ya ga cewa ba zai iya ba kuma zai iya bude baki. Malai ya ce wai zabi ya saura gare shi, kamar yadda hadisi ya tabbatar, wayansu na azumi, wayansu ba su azumi. Sannan babban malamin mu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin wai shi ma ya kasa masu azumi marasa lafiya kuma zuwa kashi uku. Wai kashi na farko wanda ke cutuwa da yin azumi, sai ce mafi alkhairi ya bude baki kamar yadda muka riga muka faɗi. Sannan wanda kuma yin azumi zai zama masa sanadiyan rasa ajalinsa ko mutuwa ko wani hallaka ko ya kara masa rauni a rayuwa, Malam ya ce wai an ki ya yi azumin ma. Sannan Malam ya ce wanda kuma yin azumin zai zama masa cuta da hallaka har ya zama sanadiyan ciwon ma ya karu ko ya habbaka, wa haramun ne shi ma ya azumi. Wannan shine abin da aka tabbatar da su a cikin azumin mara lafiya. Sannan gaba mai biyowa, sahibul amal shaq, wanda ke aiki aiki mai wahalarwan gaske, kamar mai aikin noma, mai aikin blacksmith, aikin wuta da sauran ayyuka da ke wahalar da mutum sosai idan ya aikata su. Malam ya ce wai na farko, In dai mai shi zai iya rayuwa ba da azumi, ba da wannan aikin ba, to akwai buƙatar ya ajiye wannan aikin nan lokacin azuminsa don ya yi azumi. Amma ya zama kuma wannan aikin na aikin rayuwarsa ne, mutum ne ya shuki, yana buƙatar ya noma, yana buƙatar ya kula da kayan shukinsa, kar kaya su waye gari su tallafa ko a yi hasara, ya zama masa dole ya yi aiki, ba zai iya barin wannan aiki ba. Malam ya ce wai in dai matuƙar ya ga daman cewa zai iya ya yi azumi ko ya aiki, to ya yi azumin kuma ya yi aikinsa. Amma ya ga cewa in aikin zai cutu, to zai yi azumi, zai yi ajiye azumin, ya ji da aikinsa, in ya so ya biya bashi bayan an gama watan Ramadana. Sannan malam na cewa kuma mai shin zai iya, in bai san yanayinsa da aikin ba, zai iya ɗaukan azumi, ya yi dauniya, ya ci abinci, ya yi sahuru, har ya zo ya kama aiki. In ya kama aiki ya ga cewa rauni ya zo, ya kai matsayin da dole ne ya ajiye azumin nan ko yana wahala, lokacin zai iya karya wannan azumi, ajiye azumin nan, ya yi buɗe baki, ya ci abinci, ya ci gaba da aikinsa. Don lokacin ya gwada ya gani kenan. Wani lokacin kana ganin, a barin gwada gani, la'alla za mu yi azumin, sai ka gwada ka gani, Allah ya sa ka yi, ka yi, fa biha wa ni'ma. In ba ka yi ba, za ka yi ajiye azumin. Sannan na uku kuma wanda aka musu rangwamen ajiye azumin watan Ramadana shine mai shayarwa da kuma mace mai ɗauke da juna biyu, mai ciki. Na farko malam ya ce akwai ka'idodi ga mace mai shayarwa da mai ciki wajen ajiye azuminsu da wajen yin azuminsu. Wai na farko, idan ta zamo cewa tana ɗauke da juna biyu ko tana shayarwa, amma tana ga idan ta yi azumi ba ta cutuwa, kuma abin cikinta, idan mai ciki kuma mai ɗauke da juna biyu kuma abin ciki ba zai cutu ba. Da wata macen nan tana ta gano kuma yaro ne yana cutuwa da wannan azumi take yi, don za ta ga cewa duk lokacin azumi motsinsa a cikin cikin nan, buge-bugen shi yawa, kamar yaron na jin yunwa, don me yasa? Abinci da yake bukatan bai samu ba. To matuƙar ba ta cutuwa, lokacin za ta yi azuminta ko da tana ciki ko tana shayarwa. Sannan na biyu kuma, wanda ke jin tsoron cewa idan ta yi azumi, azumin zai mata illa, za a samu matsala, ko a ta yi azumin tana ganin irin motsi da yaron ke yin nan bai saba irin wannan motsi ba, tanka yaron na cikin wani hali na damuwa. Malam ya ce wannan dole ne a kanta ta yi buɗe baki, ba son ta tilasta kanta. Amma wanga ita mai cikin, ita mai shayarwan da mai ɗauke da juna biyun duka, ji malam ya ce za su ranka, su biya basussukan azumin su baki ɗaya bayan an gama watan Ramadana kenan. Sannan na huɗu daga cikin wanda aka musu rangwamen ajiye azumi shine mace mai al'ada, mai jini, wanda ke jinin al'ada, sannan mace da kuma ta je aihuwa ko kuwa take ɗauke da jinin aihuwa, jinin nifasi kenan. Malam ya ce su ma suna da hanya, su ma su ajiye azumin su, tunda Allah jalla wa ala ya ba su wannan daman. Kada wata mai jini ko wata mai al'ada ta masa kanta a yi na yi, Allah bai sa ki ba, aka ce wai ki ajiye. A cikin hadisi Annabi sallam yana cewa, shin ba mace ne ita ne wanda idza hadat lam tusalli wa lam tasum, ita ne wanda idan ta yi al'ada ba za ta yi azumi ba kuma ba za ta yi sallah ba. Yana nuna mun hali da mace take ciki. So shi mace mai al'ada, mace mai jinin aihuwa, jinin nifasi, jinin biki ba sa azumi, ba dole ba ne a kansu. Mubtilat as-sawm, ababa da suke warware azumin mutum. Malam ya ce na farko daga cikin ababa da ke warware azumin mutum shine mutum ya ci ko kuwa ya sha. Daga cikin ci da sha, kamar yadda muka sani, mutum ya nemi abin ruwa ko wani abu ya ci, ko abinci da ake ci ake saka mu ciki kuma na ciki. Malam ya ce wannan abin suna warware azumin mutum duk lokacin da mutum na ɗauke da azumi ya ci ya sha. Daga cikin ci da sha kuma shine ababen hayaki, kamar mutum ya azumi yana shan sigari ko shisha. Maluma su ce wannan ababen yana shiga cikin ciki, bai dace musulmi ya aikata haka, kai haka azumin ya warware, ka bata azumin ka. To nan ga abin tambayan, idan mutum yana azumi sai ya manta kamar yana azumi sai ya ci ya sha, maluma su ce azumin tana nan, don me yasa? Allah ne ya ciyar da shi akan ganin damansa, shi Allah jalla wa ala. Matukar ba da gangan ba, ba halin da gangan ba ne. To inda aka samu saɓani ne, idan mutum yana azumi ya manta ya sadu da iyali, shin azumin tana nan ko ba ta nan? Sashi maluma na gani kamar tun da mantuwa ne, ita ma tana matsayin irin abinci ci da sha. Sashi kuma na kamar a'a, wannan abin da dole tana karya azumi, kuma abin da ya fi inganta yana matsayin ci da sha ne da abin karya azumi, tun da ba halin da gangan mai shi aikata ba, yana da azumi.
Malai ce dalili kan ce wannan ababen suna bata azumi, wai faɗin Allah jalla wala yake cewa: "Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl." Tanka an nuna lokacin da mutum zai iya ci ya sha da lokacin da bai dace mutum ya ci ya sha ba. Sannan hadisi kuma da aka samu daga Imam al-Bukhari da Muslim, suna cewa sallam shi ma ya ce: "Man nasiya wa huwa sa'im fa akala aw shariba", duk wanda ya manta yana halin mai ɗauke da azumi ya ci ko ya sha, falyutimma sawma, wa ya ci gaba da azuminsa, fa innama at'amahu Allah wa saqa, Allah ne ganin damansa kawai ya ciyar da shi ko ya shayar da shi. Wannan shine abin da ya tabbata akan ababa da ke bata azumi. Sannan abin tambaya da malam ke tambaya cewa wanda ke azumi idan ya je wajen likita, likita ya masa allura, shin wannan alluran tana warware azumin ko a'a, azumin yana nan? Malam ce in dai wannan allura za a yi mai shi ba alluran da dai siya madadin abinci ba, azumin na nan. Amma duk allura za a yi mutum ya ba shi ƙarfin jiki da kuzari a madadin abinci, to wannan ya warware azumin. Amma ka je ne baka da lafiya, malaria, doctor ya ce ana buƙata maka allura, aka maka allura, zaka ci gaba da azumin ka, ba matsala a ciki. Amma matuƙar azumin na ka wannan alluran na an yi shi ne wajen ya siya madadin abinci, ya hana ka jin yunwa ko wani abu, wannan gaskiya azumi ya warware. Sannan na biyu kuma, ga mai azumi, katarat na ido, magunguna da muke saka ma idanuwanmu da kunnuwanmu, malai ce wannan ba sa warware azumi, don ba ci ba ne ba sha ba ne, ba sa warware azumi, ba ci ba ne ba sha ba ne, wa mutum zai iya amfani da su. Sannan kuma ga mai ciwon asma wanda ke amfani da wannan gas nan asma da sauransu, malai ce wa duk da wannan abin yakan iya shiga a cikin cikin mutum, amma tun da ba ci da sha ba ne, azumin tana nan, mai shi zai amfani da shi ko da yana azumi, in ji malam. Allah ya katarshe mu. Sannan na biyu kuma, daga cikin ababen da zai iya bata azumin mutum shine mutum na azumi sai ya masa ma kansa, ma ya saka sa hannu a bakinsa ko ya san dabaru zai har ya amayo wani abu daga cikin cikinsa. Malaci idan kai haka azumin ya bata. Amma wanda yana zaman zamansa shiga amai ta zo masa gaba ɗaya, ba shi ne ya sabbaba wannan aman ba, malai ce wannan kuma azuminsa yana nan. Amma wanda ya yi wannan, wanda ya aman a halin da gangan, azuminta ya bace. Sannan na uku kuma malai ce saduwa da iyali, amma da iyali ko halin zina ne, malai ce yana warware azumi. Sannan na farko mai shi kuma ya yi babban laifi. Sannan kuma akwai bukatan idan mutum ya sadu da iyali yana mai azumi, dole ya riƙe kai ya ci ya sha har rana ta faɗi. Sannan kuma azumin kuma ba ta nan. Sannan kuma zai biya bashi. Sannan kuma ga kafara a kansa. Allah ya kiyaye mu da fadawa a cikin irin wannan matsala. Wannan abin ya faru zamanin sallam da wani aikata haka, ya zo jana sallam yana ce da sallam: "Halakt, halak, annabi, na hallaka, na hallaka." Nabi ce: "Me hallakar da kai?" Ya ce: "Na kaiwa ko na zakewa iyalina ina halin mai azumi." Sai annabi ya ce da shi: "Za ka yi ‘yanta bauya?" Ya ce: "Annabi, ni talaka ne, bana da bawa ko bauya zai ‘yanta." Annabi ya ce: "Za ka yi azumi watanni guda biyu jere?" Ya ce: "Annabi, cikin shekaru nan gani ba na iya azumi balle in yi na watanni guda biyu jere." Sai annabi ce: "To, za ka yi ciyar da talakawa 60?" Ya ce: "Annabi, ai ni talaka ne, ba zan iya ba." Zuwa can yana zaune, annabi na gana da mutane, sha aka zo da kyauta na dabino. Sha annabi ya waiwaye ya tambaya: "Ina mai tambayan nan?" Ya ce: "Annabi, gani." Ya ce: "To, ga wannan, je ka ba da sadaka." Ya ce: "Annabi, ani ba na ganin a ƙasar Madina akwai wanda ya kai ni talauci da ya fi ni buƙatar wannan dabino." Sha annabi ce da shi je ya ci wannan dabino, tankantun da ma baya da iko ma, wannan kuma ya faɗi daga barinsa. Amma in za ka yi karya ko menene, Allah shi ya san nufinka. In za ka yi yin azumin kace ba za ka iya ba, Allah shi ya sani. So shi kuma yake tsakaninka da Allah, Allah zai maka hisabi a kai. Allah ya katarshe mu, Allah ya kiyaye mu baki ɗaya. Da wannan da mu kawo gaba, da mu kawo ƙarshen wannan karatu. Insha Allah za mu sake tarawa da ku akan karatu na gaba.